Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar musulmi na Najeriya da duniya baki ɗaya, alhaƙiƙanin gaskiya muna cikin wani yanayi mai ban tausayi mu musulmi, musamman arewacin Najeriya. Kullum muna cikin kalolin ibtila'i, musamman na kisan kiyashi da ake wa musulmi a arewacin Najeriya. In muka fita irin wannan matsala a shiga wata, yau a tare mota a ƙone, yau a kashe wannan, jibi a yi wannan. Yanzu mu diba wannan babban bala'i da waɗannan mutane suka shigo a cikin garin Kaduna, suka zubar da bama-bamai ga 'yan uwanmu musulmi masu kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, 'yan uwanmu musulmi masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manyan mutane, 'yan kasuwarsu, malamansu, matasansu, samarinsu, ƙananansu, matansu da maza a wuri ɗaya. Sai da aka bari masu musulmi sun taru wuri guda suna murnar zagayowar ranar da aka yi fiyayyen halitta Annabi Muhammad su sama, aka taho da jirgi aka sako bama-bamai aka kashe su. Haliyar yanzu ta san ba kusan mutum 180 da wani abu gaba ɗaya an aika su barzau, gaba ɗaya sun mutu, an kashe su. Kisan gilla, kisan kiyashi, ko kiyashi ba a irin wannan kisa. Don ko kiyashi sai an tarar da sun zo sun aikata wani abu, suna cutarwa, suna kaza, sannan a zo a yi musu wannan. Kullum sai irin wannan abu ya wakana, sai kaga an dawo ana cewa kuskure. Yanzu abin ban mamaki da ban takaici, wai irin wannan abu ya wakana a ce kuskure ne. So nawa aka yi 'yan maulidi? So nawa ma an taɓa tare mota aka kakkashe muna mutane masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam? Me aka yi? So nawa irin wannan matsala ta yi ta faruwa, a zo a ce kusakurai ne, wai ma'aikata ne, sojoji ne, kaza ne, kaza ne, kuma sai arewaci, kuma sai ga musulmi. Irin wannan abu ya taɓa faruwa ga waɗanda ba musulmi ba a Najeriya ko so ɗaya? A gaya muna a ina ne? A kudanci ma yana faruwa? Kullum dai kawai musulmi tunda ba su da gata, ba su da kowa, to matsalar ta tashi sai ga musulmi. To yanzu ga irin abin da aka zo aka yi mana a wannan gari na Kaduna. Ga duk an kakkashe muna yan uwa musulmi masu la ilaha illallah sun taru, kuma shikenan an sha banza, an sha banza tunda bamu da komi, bamu da kowa, an sha banza. Iyaka a yi surutai a gama ɗumi an ƙare. Masu uwaye sun rasa, masu 'ya'ya sun rasa, mata sun rasa mazansu, maza sun rasa matansu, kowa ya rasa 'yan uwan shi, an sha banza. Abinda kawai zaka ji ana dawo ana magana a biya diya diya. Wallahi matsoyin musulmi kullum a ce a kashe a biya diya, wallahi duk sun tara kuɗin biyan diya duk musulmin da a arewa. Duk wallahi kuɗin duk musulmin da a arewa, wallahi akwai kuɗin kisan shi a biya diyan shi, an ƙare da musulmi a arewa. Ai dan shi Allah ta'ala ya ce fil qisasi hayatun. In gaskiya na ai cika mu wala ba mu taɓa fahimta cewa kuskure na ba, har abada ba za mu fahimta ba, ba za mu gane ba. Nan kawai ake kuskure wajen biɗa yan bindiga. Yan bindiga aka ce muna an zo biɗa, ga wuraren da yan bindiga na cikin ƙauyuka da dajuka suna ta'addanci, duk an ƙyale su, an san su, an san gidajen su, an san dajukan su. Sannan jirgi inda zaina bai san inda an ka iza shi ba, ko wala jirgin da wanda ba matuki ba, inda an ka tura shi kilomita kaza, ba hawa muke ba jahilai ba, kilomita kaza daidai wuri kaza ana son ka saki bama mai, an sani, an san inda za a iza shi, ko wanda bai da matuki da inda za a iza shi da inda zai saki bama mai an sani. Sannan sai an zo an cimma masu maulidi a ce an taro nawa ana yi a Najeriya, misa duk ba a zo can an ka kashe su ba. Duk wuri nawa aka taro Najeriya duk ba a zo aka kashe su ba, sai wurin musulmi masu maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taro nawa an kai ta yi? Wani taro abba a yi na siyasa ba, Da da an ka fara kamfen siyasa an haƙa da kaji inda an ka ce an yi kusa jirgi ya yi kuɗin bam bam ya kakkashe mutane. Tun Najeriya babu har inda adda yan ta'adda Najeriya babu inda ba a shiga kamfe ba. Har local government ɗauka babu inda ba a shiga kamfe ba. Har yau ko kuskure baka ji an yi ga yan kamfe ba. Amma yanzu ana kuskure ga masu maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kakkashe su. Waɗanda an musulmi, su waɗanda ba musulmi ba da kudancin Najeriya su ba a yi musu ga kuskure. Kuma wallahi wannan baya rasa sakaci daga shugabanninmu. Tun daga shugabanninmu wajibi na wallahi ku tashi ku nemo mu musulmi haƙƙi, ko kuma ranar alƙiyama kusan wallahi kuma za ku bar duniya, za ku mutu, kuma Allah zai tambaye ku. Tun daga shugaban ƙasa la Muslim Muslim an kai mai umarnin Muslim Muslim ɗin da an kai ga musulmin Najeriya, irin waɗannan bala'uka na faruwa. Mene ne amfanin Muslim Muslim ɗin da 'yan Najeriya suka yi? Wa irin wannan abu yana faruwa kullum sai a ce a yi hankuri, a yi hankuri, duk sai an kashe musulmi ta malamai. Yanzu malami nawa an kashe wurin nan? Mu duba mu gani ba. Ina malaman da suka haɗu suka tara mutane a Kano da Kaduna, a Kano da Kaduna da Abuja suna ai Muslim Muslim? To ga abubuwan da ke faruwa nan, mi kuka hito kuka ce? Ina sarakunan musulmi na duk Najeriya? Ba haƙƙin sarki gudana ba, don duk Najeriya. Ina senate senate? Ina 'yan majalisu? Ina gwamnoni? Ana yi muna wannan kisan kullum, ana kashe musulmi, kowa ya ƙyale. Wallahi in ku hito, in ka ku hito, mu dai mun san komi na ƙarshen zalunci. Ƙarshen zalunci wallahi sai an ga ƙarshe ne, don kowane mutum wallahi sai ya mutu, kowane mutum sai ya mutu. Abu guda za a yi wanda za mu fahimta, a yi bincike. In an yi bincike ko suwana a yi musu yadda sun kai, jibi ka gani in ana komawa. Wallahi kowa na son rayuwa ce. Allah ya san da an yi musu wanda sun kai, jibi ko kuskure ba a komai, ko na bindiga, ko da bindiga wallahi kai kuskure a yi ma hukuncin da ya dace. Jibi wallahi wani bai kuskuren bindiga, balle irin waɗannan matsaloli na makamai. Saboda muna jajinta ma 'yan uwanmu musulmi na duk duniya da Najeriya, balle Kaduna, balle wannan local government. Muna fata Allah ya karɓi shahadar su, Allah kuma ya ba 'yan uwansu haƙuri, Allah ka ishe su ga wurin nan, kuma Allah ka isan musu, shi isan mana, shi isan mu musulmi ga musulunci, shi isan mu daga dukkanin mai hannu a ciki. Kuma Allah, duk hanyar da an ka bi an kai wannan ta'addanci, Allah ka tona asiri ga hili a gane. Wallahi ba mu fahimta ba, kuma ba mu yadda ba, kuma wallahi ba za mu iya fahimta ba yadda ba, sai mun ga wani irin mataki ne gwamnati ta ɗauka, irin wanda jibi wani ba zai koma haka nan ba. Sai muna kira ga sauran malamai gaba ɗaya da ƙungiyoyi su fito akan tashi faɗi su yi magana. Duk wanda adda haƙƙi shi to shi magana. Musamman Jama'atu Nasril Islam tana ban mamaki. Kullum matsala ta faru irin wannan zaka ce ta yi mui. Mun yi kusan mu ci wala ba mu san amfani Jama'atu Nasril Islam ba a Najeriya. Kullum zaka ji ta mui, ana ta kisan musulmi ko ina ka ji shiu, matsalolin musulunci na ta faruwa ta yi shiu. Wala mu yi kusan mu ce ba mu san amfanin ta ba a Najeriya. Ko kwanan bayan irin wannan magana za ga ƙungiyar Izala ta fito, ƙungiyar Tijaniya ta fito, kungiyoyi daban-daban na ɗari ko kuma wasu ne sun yi to sun yi magana. Muna a Sokoto da awa ta shehir Malam Umar Hassan Dan Mushiya mu yi to mu yi magana da sauran babbar cima mu Almalikiya da sauran wurare, amma za ka ji kursan ta yi shu. In ma ta ce kawai ita gwamnati take biya abin da a shawa gwamnati ita ke bi, al'umma san ba wai tana shugabanci ne akan abin da a gaskiya ba. Saboda haka ga kuma ina yan human rights ku? Kullum irin wannan matsala tana waruwa ga musulmi kuma mu ci shu. To muna ga kira gare ku kuma ku hito domin neman incin musulmi. Ku waɗanda an musulmi human rights, idan wasu ba su hito suka yi ba, suka yi dubaru, to ku ji tsoron Allah, ku wa musulunci aiki, ku wa kishi aiki, ku fito ku nemi wato ainihin a yi cikakken ramuwa ga waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Bayan aka yi ta saba mana irin waɗannan abubuwa ba, ina amfanin ƙungiyar ku ga musulmi? Ku fito ku yi wannan magana mara. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ƙara kaira mana dukkanin masu hannu akan zaluntar musulmi da musulunci. Allah kai muna mafita, Allah kai muna mafita ga wannan al'amura. Allah kai ne alqadir, Allah kai ne almuntaqim, Allah kai ne al'aziz, Allah kai ka ce a roƙe ka, Allah kai kamo. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak, Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak, Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunak. Don haka musulmi, abin da mu a aikin mu da masu wa'azi da ɗalibai da makaranta Qur'ani da gwani-gwani da kowa, dare da rana mu ci gaba da addu'a, babu gudu babu ja da baya, da waɗanda annan da waɗanda aka samu tsarki. Allah ya isa ga abin da aka wa musulmin arewa na kisan kiyashi, kisan gilla. Kullum ana dawowa ana muna Warwaro warwaro kullum wannan shugaba wannan gamu da wakilci duk ministocinmu da 'yan majalisu da sanan da shugabanni, kowa shiru ga waɗannan abubuwa. Allah ta'ala shi karya marwa waɗanda kuma adda niyyar cikin shugabanni, niyyar tashi domin su kwato mu musulmi incin su. Allah, muna roƙo duk masu niyyar tashi, Allah shi kama musu, Allah ka ba su nasara da su da 'yan umara ɗin da za su miƙewa. Tun masu waɗanda za su tashi da niyyar sai sun ga yadda an kai, Allah ka ba su nasara, ka ba su nasara, ka ba su nasara. Assalamu alaikum warahmatullah wa barakatuh.